Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, Nicolas Maduro na Venezuela wanda suke takun saƙa da America, wato Donald Trump, ya yi gwajin wani missile, ballistic missile, da ake ganin yanayin shi yanayi da na nukiliya saboda ƙarfin shi. Wato sunan dai wannan makami Shege Kafasa. Wannan gwajin sunan shi Shege Kafasa, amma fa ni na sa mai haka domin an ce yanayi da nukiliya, kuma ya yi ne a kaman a Atlantic Oceans, kaga yi kusa da America, kaga shi yasa na sa mai Shege Kafasa. Wato idan America da gaske take, to ta sani shi ma da gaske yake. Ya maida musu martani, suna ta magana, su ma suna mai gewaye da jirage, to shi ma gashi nan yi musu gewaye da makami. To yanzu in ba ni ikon Allah ba, hankalin America zai tashi. Kuma yan uwa, ku kalla da kyau ku gani, makamin nan ya kama da irin missiles ɗin Iran. A cikin makamin akwai alamun wannan daga Iran ne, domin ita ce ita ba ita uwa ce ta missiles. Mun san akwai kayan China, akwai kayan Rasha. To daman tun asali, tun lokacin da suka raba ƙasashen lardin America, Rasha mun san ta karɓi, ita tana tare da wannan ƙasar ne, tana tare da Cuba. Ita kuma China tana mu'amala kai tsaye da kamar Mexico, ita ce ƙawarta. To ita kuma Iran dama mun san ta fi ƙawance da Venezuela tun asali. To akwai alamun wannan missile ɗin na Iran ne. To Allah ya rufe asiri. Yanzu zanga-zanga za ta ƙara a America. Yanzu rikicin cikin gida zai ƙaru. Za su ce zai jawo musu abin da zai daidaita America. Daman kuma mu abin da mun sani ne tun farkon rigima, abin da dakta ya faɗa kenan, ya ce ba lalle ne a yi ba, in ku an yi to America ƙarshen ta ya zo. Domin ya sani ba Venezuela shi za ta yi faɗa da shi ba, zai faɗa da waɗannan zakunan ne, China, Rasha, Iran, da su zai yi faɗa. To ga alami nan yau ya fara nuna mai ya san ba yadda za a ce Venezuela tana da irin wannan missile ɗin wanda ake ganin yanayi da nukiliya, gashi ya harba shi. To kaga shi isa na ce ni na sa mu makamin Shege Kafasa, ma'ana inda gaske kake to ni ma da gaske nake. To Allah ya rufa asiri, ki kaka wannan faɗa Allah ya haɗa shi. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Nan kuma yamanai mutanen Allah, yamanai mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda duk annabi ya shaida shi, to ko wannan mutum har abada ya haye, kamar wanda duk wanda annabi ya tsinewa ya tsina har busa ƙaho, babu wanda ya sai wanke mutumin nan, ko da ku za a ɗauko za a jefa shi a ruwan gwal saboda ƙyalli, to sai ya yi duhu. Hakan nan duk mutumin da za a annabi zai yaba, duk ko da za a tsindima shi a ruwan kwalta, sai Allah ya cire kwaltar nan an gan shi yana shining ɗin shi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, annabi gaskiya ne, harkatin shi ma gaskiya ne, bare kuma yabo. Haka ya yabe su yamane, ya yabe ku yamane mutanen Allah, yamane mutanen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu a danshin ku, Allah ya sa mu kasance tare da ku, saboda yaban da sai da na Rasulullahi ya muku har zuwa numfashin mu na ƙarshe mu kasance tare da ku, komai wa komai daɗi yamane, mu shaƙi wannan albarkar da ya sa muku, mu ma mu tashi da ita. A yamanai sun gargaɗi Saudiya, sun magargaɗe ta, sun gargaɗe ta, sun gargaɗe ta saboda ƙawance da abubuwan da take aikatawa na musguna musu. A kamar yadda kuka sani, daman an ga Saudiya ta kirawo Pakistan akan cewa tsohon alkawarinsu na Pakistan za ta yi amfani da nukiliyarta da da aka ka Saudiya hari. Sannan ita ma Dubai sai aka ga ita kuma ta kira India akan shi ma su ƙawance na tsaro. To mutane da ba su sani ba, sai a fakaice sai aka rubuta akan Isra'ila, amma magana gaskiya da ba akan Isra'ila ba ne. Ita Saudiya barazana tsakaninta da Yaman da Iran, ita ma Dubai barazana tsakaninta da Iran ne da Yaman ɗin duka biyu, saboda duka su biyu suke takura wa Yamanan ai da faɗan cikin gida da kai musu hare-hare ta boda da turo musu ƙungiyoyi ne. Kulli yau mun ba ranar da za ta fito ba tare da Saudiya da Dubai sun jefi a Yaman da wani jaraba ta turo musu ƙungiyoyi 'yan ta'adda ba. Kullum a haka suke suna karkaɗewa. To yanzu dai ya sun gaji, sun gaji, sun gaji, sun gaji, sun musu ya ja musu kunne.
To kuma kun san su mutanen Allah babu ruwansu, in suka ja kunnen nan to fa sai Allah. Sannan kuma da harƙalla da ake yi tsakanin Saudiya da Isra'ila, yana magana akan har yanzu Saudiya ce take taimakon Isra'ila da jirage da suke zuwa suna kai mata abinci. Na ɗaya su ne sarakan ruwa, bare ka karyata su ɗan uwa, dole ne in suka faɗa ya ta tabbata dan ba zai musu ƙarya ba. Kuma a official ne, ba wai bayanan sirri aka samu ba, komai suna gani akan ruwa. To da haka suna su gargaɗin Saudiya. To a daidai lokacin da tun da kaji Saudiya tana neman nukiliya ta Pakistan, to akwai abin da take shiryawa. Za su kulla wata tsiya lalle ƙarshen game ɗin shine sun san za a yi amfani da su gurin kai hari. To shine nufin su, ita kuma Pakistan ta ba su nukiliya su yi amfani da ita. Amma wannan sharifin muna san jin su kawai yake yi, ai ya fi su duniyanci. Su ba shi 'yan kuɗaɗe da ya zo haɗa kasuwanci da shi ya tafi ya harƙallar shi. Lokacin da suka tsokana to ruwa ta jum sai dai su ji hari, ba abin da ya dame shi. Yana gida ma yana baccin shi, bare ya kai wa nukiliya ya je jefa wa Iran ko ya jefa wa ko ya jefa Yaman, ba wanda zai jefa nukiliya a cikin su. Sai dai su su jefa kansu da kansu, su tsakanin Isra'ila da Saudiyar, sai dai su isu su jefa kansu can ta matse musu. Amma ina da tabbas da ikon Allah na san wannan shirifin ba zai aikata wannan abun ba. Haka na ita ma India, ai wa bakin kura ba wasu ba wurin wasan yara ba ne. A ta san in aka yi amfani da nukileta a Dubai aka jefa Yamanai, to ta tabbatar Rasha da China suna da nukiliya, da aka tara da kanta ruwa. Don haka kasuwanci da ta lallaba ta samu ta can ɓangaren za ta barar da shi. Ita nukiliyar nan fa ga masu ita kowa fa tsoron amfani yake da shi. Da haka tsaron da Dubai ta hada da India ta yi bono na rufe ƙofa da barawo. Ita ta sani duk ran da ta shiga wannan yaƙin ta san abin da za ta yi da Iran. Iran ce in suka yi mata wani ƙawanya da China da Iran, masifa ce ta da mata sabuwa da don haka in an shiga wannan rikicin to ku sani India za a tasa. To haka nan ita ma Pakistan, ba na taɓa tunanin Pakistan za ta yi wannan gangancin. Da haka je munafuncinsu da suka saba kullawa nasu na Larabawa tsakaninsu da Amerika da Isra'ila, su je can su karata da kullace-kullacen su, karke za ta bare musu kamar yadda ta fara barewa da kawarsu Qatar. Ni tun da nake a duniya ina jin munafiki ma ban taɓa jin irin Qatar ba. Ai ana cewa munafukan Larabawa, ai su Saudiyan nan ba su ne munafukai ba, Qatar ce munafuka. Ki ba Hamas kuɗi su kashe Isra'ila, sannan kuma ki ba Isra'ila kuɗi su kashe Hamas. Jaraba wannan ita ce jarabar duniya. Ai ni nan da ji wannan karatun na Dakta na ce jaraba wannan ai ta ci uwar Isra'ila. Ai a daina cewa Saudiya munafukan Laraba da Dubai, tunda sun nuna matsayin su dama suna tare da Isra'ila. Ai Dubai, Qatar ce zunzurutun munafuka, ita ce munafukan, su ne munafukan Larabawan. Ai wannan na gaske azabatin azaba. To Allah ya kare mana imanin mu dai, waɗannan Allah kauda mana su gaba ɗaya mu huta. Allah ya ƙara faɗan da ke tsakanin Qatar da Isra'ila, duk da mun ji shiru amma mun san tana ƙasa tana dabo ne ba tafiya ta yi ba. To Allah ya kyauta.